Da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Jami'ar tsaro kashi na 57. Baby, ya ne? Kwana 2 idan na kira ki bana samun fatan lafiya. Ya faɗa cikin damuwa. Zaliha ta rufe bakinta da hannu ɗaya ta saki kukan da take riƙewa. Alhaji Tanko ya ce cikin tashin hankali, "Lafiya baby, me ya faru?" Ya faɗa cikin damuwa. Sai da ta yi kukanta mai isar ta, sannan ta tsagaita ta ce, "Alhaji, ba ni da lafiya, da aka yi ni asibiti aka ce ciki ne da ni." Ta ƙarasa faɗa tana mai rushewa da gunjin kuka. Alhaji Tanko ya ce, "To, ikon Allah, ciki kuma? To na waye?" Ya faɗa cikin rashin damuwa. Zaliha ta ce, "Naka ne mana Alhaji." Alhaji Tanko ya zaro ido waje kafin ya ce, "Ke, ki nema wanda ya miki cikin nan, amma ba ni ba, saboda haka ki ƙara kira na a waya." Ya faɗa cikin gargaɗi. Zaliha ta zaro ido waje jin abin da ya faɗa. Sai ta ji ciwon da take ji ma, ta neme shi ta rasa. Cikin faɗuwar gaba ta ce, "Alhaji, wannan wani irin magana ne? Kai ma ka san wannan cikin ai naka ne, tunda kai ne ka fara sani na ba kowa ba, kuma kai ma ai ka taɓa faɗa min haka. Ko ka manta lokacin da ka faɗa haka ne?" Ta faɗa cikin faɗuwar gaba. Alhaji Tanko ya haɗiye rai ya ce, "Ke, kai ki kuskura ki faɗa min magana banza. To ma ki je ki nemi wanda ya miki ciki, amma ba ni ba. Saboda haka, kai ki kuskura ki ƙara kira na." Daga haka ya kashe wayarsa yana jin dogon tsaki. Zaliha san da ta inda take zaune. Ta fi mintuna 5 a haka ta kasa da abin da Alhaji Tankon ya faɗa mata. Kafin shak ɗin ya sake ta, ta bashi da wani irin kuka tana ƙoƙarin shiɗewa. A ɓangaren Umma kuwa, Amina ta yi wata 1 da fara iddarta, ya kasance kenan saura wata 2 da kwanaki ta gama iddarta. Idan kuma ta gama, ta ce za ta koma makaranta. Umma dai bata hana ta ba. Nana kuwa ta yi nisa a karatunta, domin ta ci intro, yanzu kuma ta zama cikakkiyar 'yan makaranta. Yau dai da wuri, Ruki ta shirya za ta fita wajen aiki, saboda a yau za a sallami Shafa daga asibiti. Yanzu haka ta fito daga gida tana cikin motarta. Tana ƙoƙarin tada ta ga kiran AAR ya shigo wayarta. Take ta sake murmushi bayan ta ga mai kiran. Cikin daddaɗan murya ta ɗaga kiran, dan ta kai kunnenta tare da sallama. Sai kuma ta yi shiru tana sauraron sa. Daga ɗaya ɓangaren, AA Arab da ke cikin ofis ɗinsa, domin tuni yana jiran ta, ya ce cikin cool voice ɗinsa, "Kin fito ne?" Ya faɗa yana sauraron ta. Ta yi murmushi kafin ta ce, "Ina hanya." Ya limshe ido kafin ya ce, "Ki biyo ta ofis idan ya so sai mu wuce asibitin ta nan tare." Ta yi shiru kamar ba za ta yi magana ba, sai kuma ta ce, "Alright, sai na zo. Thank you, sai kin ƙara so." Daga haka suka yi sallama. Ruki ta yi murmushi bayan ta sauke waya kafin ta tada motar mai gadi ya buɗe mata gate ta fita daga gidan gaba ɗaya. Bayan ta shiga ofis ɗin, tana ƙarasa bakin tebul ɗinta. AA Arab ya buɗe ƙofar ofis ɗin sai fito. Ya tsaya yana kallon ta kafin ya langwabar da kai na ɗan haɗe rai ya ce, "Me yasa da kika shigo baki so kin ce kin zo ba?" Ya faɗa yana narke mata. Ruki ta kalle shi kafin ta yi murmushi ta ce, "Yanzu na shigo fa, kuma kai ma na san jin shigowa da nan ne yasa ka fito." Ta faɗa tana murmushi. Ya lamshe ido ya soke akan ɗan ƙaramin bakin ta ya yi magana. Sai kuma ya saurin ɗaukewa saboda yadda jikinsa yake ƙoƙarin mutuwa lokaci ɗaya. Yana kallon ta, ya ƙaraso har gaban ta ya tsaya ya zuba duka hannayensa biyu a cikin aljihun sit ɗinsa. Ruki ta sunkuyar da kanta ƙasa tana jin ba ta iya jure kallonsa ba. Ya ƙasa da murya ya ce, "Akwai wani abu ne?" Ta girgiza kanta sannan kanta yana ƙasa. Ya ƙara yin ƙasa da murya ya ce, "I miss you." Ta ƙara sunkuyar da kanta ƙasa tana jin wani irin mugun son na fuskarta. Ganin kunyarsa take ji yasa ya bar zancen. Kafin ya kalli agogon hannunsa ganin lokacin na tafiya yasa ya ce, "Let's go." Ya faɗa yana yin gaba. Ruki ta ɗauki handbag ɗinta. Kafin ta bi shi yana gaba tana bin sa a baya. Har suka isa parking lot ɗin inda yake parking ɗin motarsa. Gaba ɗaya ma'aikatan suna nan, kowa yana bakin aikinsa. Wasu sun fara zargin wani abu a tsakaninsu. Gani yadda Rukayya da AA Arab suke fita tare. Amma babu daman magana. Haka nan suka bi su da kallo, ciki kuwa da DCP. Da ya shigo cikin headquarter ɗin yanzu, ya bi su da kallo. Kafin ya ƙarasa bakin ofis ɗinsa yana kallon su. Gabansa yana faɗuwa, yana tunanin shi ma wani abu daban. Shi kuwa Ahmad da kansa zai direbin ɗin, saboda yana son Ruki ta ƙarasa sakewa da shi. Ya shiga mazaunin direba, Ruki kuma ta shiga gefensa, wato kujera mai zaman banza. Ya tada motar suka fita daga cikin headquarter ɗin bayan an buɗe musu gate ɗin. A hanya babu wanda ya magana a cikin su. Ganin shirin yayi yawa yasa ARB yana kallon Ruki, ya ƙasa da murya ya ce, "Finance?" Ya faɗa yana ɗan kallon ta kafin ya kalli hanya. Ruki ta juya tana kallon sa daga daga idanuwanta amma ba ta yi magana ba. Ya murmushi ya ce, "Me yasa har yanzu kike jin kunyata ne?" Ya faɗa yana kashe mata ido ɗaya. Ta yi murmushi sannan ta mai da kallon ta kan titi ta ce cikin sanyin murya, "Me ka gani?" Yana murmushi Hassan ne ya ce, "Gashi tun da muka shigo mota nan baki yi magana ba." Ya faɗa yana kallon ta. Ta yi murmushi da bata shirya ba kafin ta kalle shi ta ce, "To me zan ce?" Yana kallon titin gaban sa ya ce, "Ba ni labarin soyayya ta. Shin tana ƙaruwa a cikin zuciyarki ne ko kuwa?"
Ya faɗa yana tsaye da idonsa a kanta. Ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta tana murmushi ta ce, "Sir, wannan tambayar ta min girma da yawa." Ya wani muskilin murmushi kafin ya ce, "Shikenan, tunda ba za ki faɗa min ba. Ni ko bari in faɗa miki tunda kin ki faɗa min." Yana kallon ta ya ce, "A kullum soyayyaki ƙara ruruwa take yi a cikin zuciyata. Har mamakin kaina nake yi, yadda babu wani sakan ko minti da zai wuce ba tare da na yi tunanin ki ba, ko kuma tunanin ki bai faɗo min a raina ba. Ni kaina ban san iya adadin ƙaunar da nake miki ba." Ya juya yana kallon ta kafin ya ci gaba ya ƙasa da murya. "I love you more than what, ina matuƙar son ki sosai. Ina son ki, ina kuma ƙaunar ki. Wacce ban san ta yaya zan fara bayanin ta ba. Kawai ni dai abin da na sani kuma nake fata shine bai wuce Allah nuna min ranar da zan mallake ki a matsayin matata ba." Ya ƙarasa faɗa yana zuba Ruki limsassun idanuwansa, wanda ko bai fito ya faɗa mata ba. Ruki ta ga tsantsar soyayya ta fuskar AR da ma zuciyarsa. Take ta rufe fuskarta, tana jin tamkar ita kaɗai ce. Ta yi sa'ar samun saurayi irin AAR a rayuwa. Tana jin wani irin soyayya suna ƙaruwa a cikin zuciyarta da dukkan sassan jikinta gaba ɗaya. AR kuwa mai da kallonsa kan titi, ganin yana neman barin nutsuwarsa. Haka motar nan ta yi shiru har suka isa asibitin. Gaba ɗaya suna tsaye a bakin motar, AR har da Baba Lami da Shafa. Bayan dakta ya sallame su, Ruki tana tsaye kusa da Shafa da Baba Lami. AA Arab kuma yana tare da Dr. Bala da kuma Dr. Fatima da suka yi musu rakiya zuwa bakin motar su. Dr. Bala ya mika AA Arab hannu suka yi musabaha kafin ya ce, "Ranka ya daɗe, Allah ya kiyaye. Thank you very much." Ya faɗa yana murmushi. AA Arab ya maida masa da martanin murmushinsa kafin ya ce, "Muke da godiya dakta, Allah ya saka da alkhairi." Dr. Bala ya ce, "Allah ya kiyaye, Allah ya ƙara lafiya." Ya faɗa yana kallon Baba Lami. Baba Asabe ta amsa da amin tana masa godiya. Daga haka ya juya ya koma cikin asibitin. Ita ko Dr. Fatima ta tsare AAR da ido, tana masa wani irin kallo kamar ta haɗiye shi. Karab akan idon Ruki tana kallon ta, tana kuma tunawa da maganganun Hanan. Take ta ji wani irin abu mai kama da kishi, ko mata ce kishi ne ya tsaya mata a wuya. Bata san lokacin da ta dinga harar Dr. Fatima ba. Ganin AAR na shirin juyawa yasa Dr. Fatima ta ce cikin ina, "Yallaɓai, ina son magana da kai." Ta faɗa da wata irin murya wacce ta sa Ruki ta ji tamkar mashi ta soka mata. Take Ruki ta ji wani abu mai ɗaci ya tokare mata wuya. Ta kalli AAR ta gani zai je ko kuma ba zai je ba. Sai me? Kawai ta ga ya juya yana kallon Dr. Fatima kafin ya ce, "Ok, ina jinki." Dr. Fatima ta mayare ce kafin ta ce, "Idan ba damuwa, ina so mu ɗan ja gefe tukunna." Ta faɗa tana kallon sa. Yayi jim kamar zai je ba, sai kuma ya ce, "Alright, ba damuwa." Daga haka ya bi ta suka ɗan tsaya nesa da su. Ruki ta cika ta yi fam tana kallon AA Arab ko zai kalle ta, amma ta ko juyawa bai yi ba bari ya kalle ta. Hakan yasa ta kalli Baba Lami bayan ta buɗe musu back seat tana saita yanayinta ta ce, "Baba, ku shiga." Ta faɗa tana ƙoƙarin ɓoye abin da yake son bayyana a saman fuskar ta, wato ɓacin rai. Babu musu Baba Lami ta shiga ita da Shafa tana cewa, "To jami'a." Ita ma Ruki ta matsa bayan ta rufe musu motar. Ta shiga ta zauna tana jin zuciya tana neman tarwatsewa. Ganin AAR bai dawo ba. Kasa juyawa ta bari ta kalle su, tunda ba nisa suka yi da su ba. Sai da suka yi kusan mintuna 5 sannan AAR bai dawo ya shiga motar. Yana kallon Ruki, wadda ta ki juyowa bari ta kalle shi. Hakan ya sa ya dan juya yana kallon Baba Lami ya ce, "Bari mu je Baba. Amma ba gidan kuke a da za mu je ba. Wanne daban inda yanzu za ku ci gaba da rayuwa a cikin sa insha Allah." Ya faɗa yana ƙoƙarin tayar da motar. Baba Lami ta ce, "Mun gode sosai yallaɓai, Allah ya saka da alkhairi." Ta faɗa kamar za ta ari baki saboda godiya. AAR ya yi murmushi kawai amma bai ce mata komai ba. Har suka bar asibitin bai ga Ruki ta kalle shi ba. Shi ma ya shiru bai yi magana ba, amma yana tunanin me ya sauya yanayin ta lokaci ɗaya haka. Har zai yi magana sai kuma ya yi shiru ganin su Baba Lami a motar. Sun yi tafiya mai ɗan nisa kafin suka isa wata unguwa mai manyan gidaje. Kafin su tsaya a wani ƙaton gida, masha Allah. Ita dai Baba Lami sai baza ido kawai take a wannan ƙaton gidan. Bayan ya yi fakin, AR bai yana kallon Baba Lami ya ce, "Ga gidan nan Baba, mun zo." Ya faɗa yana satar kallon Ruki ganin yadda ta kicin kicin da fuska. Ita dai Baba Lami kallon wannan takamaiman gida kawai take kafin ta ce, "To ranka ya daɗe." Cikin rawar baki da kuma mugun shigar ta shiga lokaci ɗaya. Ta fita daga cikin motar, Shafa ma ta fito suka tsaya suna karewa gidan kallo. Kafin Ruki ita ma ta fito. AAR ya murmushi yana binta da kallo kafin shi ma ya fito. Duk suka tsaya ya ƙara sari bakin gate ɗin gidan. Ya sa ki ya buɗe. Ya juya yana kallon su Baba Lami ya ce, "Bismillah, ku shigo." Ya faɗa yana ba su hanya. Ita dai Baba Lami bata san me yasa ba ta kasa furta komai. Kawai komai ya faɗa da ta take bin sa. Domin ji kamar an kulle mata baki da sarƙa haka take ji. Kafin suka shiga cikin gidan gaba ɗayan su. Bayan sun shiga gidan, AR bai tsaya a tsakiyar gidan kafin ya ce, "Baba, nan ne gidan da za ku ci gaba da rayuwa a ciki. Ina fatan yayi muku." Ya faɗa yana kallon Baba Lami. Baba Lami kasa magana ta saboda mamaki. Sai kawai ta fashi da wani irin gunjin kuka. Ganin irin girman gidan tana kallon AAR ta cikin mamakin da ya kasa ɓoyuwa a fuskarta.
Yanzu wannan ƙaton gidan ne namu?" Ta faɗa tana kallon shi. Shi dai murmushi kawai ya ce, "Eh baba, amma don Allah ki daina kukan nan haka." Baba Lami ta ce, "Dole ne kuka, kun mun abin da da wuya wasu su yi min a wannan zamani. Kun iya bakin ƙoƙarin ku wajen ganin 'yata ta samu lafiya. Sannan kun ƙwato mata haƙƙinta. Gashi yanzu ka ba mu gida, ni yanzu ban san da wani irin baki zan gode maka ba." Ta ƙara faɗa tana mai rushewa da gunjin kuka. "Ki bar kukan nan haka baba, Allah zaki gode ba mu ba." Ita ma Ruki sai lokacin ta yi magana ta ce, "Baba, ki daina wannan kukan, ki gode wa Allah kawai. Domin shi ne ya tsara komai, amma mu ne sila. Ki yi haƙuri ku bar kukan nan, mu je ki ga cikin gidan." Ta faɗa tana riƙe hannun Baba Lami. Baba Lami ta bi ta a baya har cikin ƙaton falon gidan, wanda ya gaji da kayan more rayuwa. AAR ya gama bubbuɗe musu ko ina na cikin gidan. Kuma ya yi sosai, ga ƙaton falo guda biyu, ga ɗakuna manya guda huɗu, ga dining. Kai, babu abin da babu a gidan nan. Domin ita ma kanta Ruki ta yaba, ta kuma jinjina ƙoƙarin AA Arab. Sai da suka gama zagaye ko ina na gidan, sannan suka yi Baba Lami sallama suka fito za su tafi. Su Baba Lami suka rako su har gaban motar da suka zo da ita. Sannan Ruki tana kallon Baba Lami da murmushi a fuskar ta ce, "Insha Allahu baba, zan dinga zuwa ina duba ku lokaci bayan lokaci." Ta faɗa tana murmushi a lokacin. Baba Lamin ta ce, "Shikenan jami'a, Allah ya sa, mun gode sosai, don Allah ki ƙara yi wa yallaɓai godiya." Ruki ta jinjina mata kai kawai kafin ta ce, "Insha Allahu baba." AA Arabi ya ce, "Za mu dawo insha Allahu baba, idan an kwana 2 zan dawo, domin za a saka Shafa'atu a makaranta idan har ta ƙara samun ƙarfin jikinta." Baba Lami ta ce, "To, har da wannan wahala kuma?" Kafin ta ci gaba ta ce, "Shikenan yallaɓai, mun gode, mun gode sosai, Allah ya saka da alkhairi." Ta faɗa tana matse ƙwalla. Suka amsa da amin sannan suka shiga mota. Sai da Baba Lami ta daina ganin motar su, sannan ta shige cikin gidan tana mai jin wani irin farin ciki na mamaye mata dukkanin zuciyarta, wanda ta jima gabanta da shi. A hanya babu wanda ya wani magana a cikin su. Shi da iya ya daurewa kawai yake yi, amma kuma take ya gane fushi mai Ruki take yi. Don haka yi shiru. Ya fi so idan suka isa ofis sai yi magana. Suna isa cikin headquarter, Ruki ta saurin fita daga motar. Ta bar AAR da binta da kallon. Yana mamakin wannan kishinsa da ake yi haka. A zuciyarsa kuma ya ce, ashe ana suna shine ba a nuna mu? Kafin ya yi murmushi ya fita daga cikin motar. Ruki ta zauna akan kujerarta, har AAR ya shigo tana ganin sa ta je da kanta gefe. Ya ƙarasa har gabanta yana kallon ta kafin ya ƙasa da murya ya ce, "Fushi me kike yi da ni haka?" Ya faɗa yana kallon ta. Ta banza ta ƙyale shi sai mai tura baki da ta yi gaba. Ya yi murmushi ya ce, "Okay, na gane. Wallahi ba abin da kike tunani ba ne ba. Magana ta min akan magungunan Shafa, sannan ta nemi in bata namba ta. Ni kuma na ce mata yi haƙuri, ina da matar da zan aura. Saboda na gane me take nufi." Ya faɗa kamar zai yi kuka. Don wallahi baya son ya samu matsala da Ruki ko kuma ta yi fushi da shi don ba zai iya ɗauka ba. Ta juya tana kallon sa kafin ta ce cikin ɓacin rai, "Shine ta ja ka gefe ko? Idan maganar magani za ta yi maka, me zai sa ta ja ka gefe ta ce za ta yi magana da kai? Ai da a gaban mu za ta yi maka magana. Na me sai ta ja ka gefe ku yi magana?" Ta faɗa tana tsare shi da idanuwanta. Ya rasa ya zai yi sai kuma ya ce cikin ƙasa da murya, "Look Rukayya, billa abin da na faɗa miki shine gaskiyar magana. Amma ke ma kin san ba zan taɓa yi miki ƙarya ba ko?" Ya faɗa cikin damuwa. Rukin ta ce, "Idan iya wannan maganar ku kai, me zai sa ku je ku jima kuna magana?" Ta faɗa tana tsire idonta a kansa. Ya dafe kansa kafin ya ce, "Idan har kin yarda da ni, billahi iya gaskiya na faɗa miki. Ni Ahmad ban da wata mace idan ba Rukayya ba. Babu wata mace da za ta samu wuri a cikin zuciyata. Har na ji ina son ta idan ba ke ba. Rukayya, akan ki na fara so kuma akan ki zan ƙare." Ya faɗa yana ƙoƙarin ganin ta yarda da shi. Ta yi shiru tana sauraron sa kafin ta sauke numfashi ta ce, "Shikenan, understood you." ARB ya ce, "To yanzu kin yadda?" "Eh, saboda na yarda da kai, na san kuma ba za ka min ƙarya ba shi yasa. Amma don Allah kar ka ƙara, wallahi ba zan iya ɗauka ba." Ta faɗa da wata iriyar murya wacce ta kusan zautar da Arab. Take ya murmushi yana kashe mata ido ɗaya kafin ya ce, "Dama ka ake kishi na, ashe dai ana sona, lalle ni na yi sa'a." Ya faɗa yana wani sunkuyewa da fuskarsa daidai fuskar Ruki. Ruki ta yi murmushi ta rufe fuskarta da tafukan hannayenta tana murmushi. Ya yi ƙasa da murya yana shaƙar ƙamshin jikinta yana lumshe ido kafin ya ce, "Thank you very much. I love you more, princess." Sai kuma ya ce, "Ni Ahmad na Rukayya ne ita kaɗai, insha Allah." Kafin ya ɗago yana kallon agogon hannunsa ya ce, "Bari na yi alwala sai in tafi masallaci, lokacin sallah yayi." Ya faɗa yana ƙoƙarin barin wajen. Ruki ta buɗe fuskarta tana kallon sa. Tana jin wani irin sansa na ƙara ruguwa a cikin zuciyarta. Daga haka ya buɗe ofis ɗin sai ya shiga. Ganin ya tafi ya sa Ruki ta sauke wata ajiyar zuciyar salama. Tana dafe ƙirji haɗi da murmushi lokaci ɗaya. Bayan kwana 2, a taƙaice dai soyayya mai ƙarfi ce ta ƙullu tsakanin masoyan nan guda biyu, wato AAR da Rukayya.
San junan su suke yi kamar me ba tare da wani shamaki ba. Yau ya kasance weekend, ranar da ya kasance ran da AA Arab zai fara zuwa hira wajen Ruki. Tana ɗakinta ta rasa ya za ta yi ta sanarwa da mama. Kawai sai wani tunani ya faɗo mata. Ta sako ƙasa ta ɗakin Baba Asiya. Domin ita kaɗai ce za ta yi samun ta faɗa mata. Ita kuma ta faɗa wa maman. Wannan tunanin da ta yi ya sa ta murɗe ƙofar ɗakin Baba Asiya ta shiga ciki. Baba Asiya tana zaune a bakin gadonta ta ga Ruki ta shigo ɗakin da sallama a bakinta. Ta miƙe tana cewa, "A'a, uwata, ke ce da kanki?" Ta faɗa tana murmushi. Ruki ta zauna kan kujerar ɗakin tana kallon Baba Asiya ta ce, "Ni ce Baba, don Allah zuwa nake min wani taimako." Ta faɗa cikin faɗuwar gaba. Baba Asiya ta ce, "To, ni kuma? Taimako kuma uwata, wani irin taimako ne zan miki haka?" Ta faɗa tana kallon Ruki. Ruki ta sauke numfashi kafin ta ce, "Yaya Ahmad ne zai zo, to shine nake so ki faɗa mama, kuma kar ta ga ya zo ban faɗa mata ba, ni kuma kunya nake ji." Ta faɗa tana sunkuye da kanta ƙasa. Take Baba Asiya ta gane wa take nufi, da kuma kunya me take ji, da dukkan alamu ta gano wani abu. Don haka ta ce, "Shikenan uwata, in dai wannan ne babu matsala, kar ki ji komai. Ai ko ke ce kika faɗa Hajiya haka, ai kin san ba za ta ƙi ba." Ta faɗa tana murmushi kafin ta ce, "Shikenan, bari in je in same ta, yaushe zai zo?" Ta faɗa tana kallon Ruki. Ruki ta yi murmushi kafin ta ce, "Da yamma." Baba Asiya ta ce, "Shikenan, babu damuwa, je ki abinki. Bari in je in same ta." Ruki ta yi mata godiya, sannan ta tashi ta bar ɗakin tana jin salama a ranta. Baba Asiya ta bi ta da kallo tana addu'ar Allah ya sa hasashen da take ya zama gaskiya. Kafin ta yi murmushi ta miƙe domin zuwa ɗakin mama ta sanar da ita. Bayan mama ta gama sauraron Baba Asiya ta ce, "To, dan Ahmad ɗin zai zo shine zai sa sai an faɗa mu?" Ta faɗa tana kallon Baba Asiya. Baba Asiya ta yi murmushi kafin ta ce, "To Hajiya, ai wannan zuwan da zai na musamman ne." Ta faɗa tana murmushi. Maman ta ce, "Kamar ya? Ban gane zuwa na musamman ba." Ta faɗa tana jiran ƙarin bayani. Baba Asiya ta yi murmushi kafin ta ce, "Ni fa Hajiya, ina tunanin kamar fa soyayya ta ƙullu tsakanin uwata da babana. Wato AAR da Rukayya, saboda shi ma sunan babanta gare shi." Mama ta riƙe haɓa kafin ta ce, "Anya ko Asiya?" Baba Asiya ta ce, "Hajiya, hasashe nake yi, ban tabbatar ba, kawai dai alamu na gani." Ta faɗa tana sunkuye da kanta ƙasa. Maman ta yi murmushi kafin ta ce, "Shikenan, ku je ku shirya masa abin da za ku tarbe shi da shi." Baba Asiya ta miƙe tana cewa, "To Hajiya." Ta fita daga cikin ɗakin. Mama ta bi ta da kallo tana murmushi, tana tunanin wani abu a ranta. Babu ɓata lokaci Baba Asiya ta haɗa masa lafiyayyen abinci da kuma kayan ciye-ciye kala da kala, furut da kuma lemuka. Komai dai babu abin da ba a haɗa masa ba aka shirya a falon baƙi. Da yamma wajen ƙarfe 5:30, AA Arab ya iso gidan su Ruki, wanda wannan karin ba a matsayin sa ya zo ba, a matsayin Hayati ya zo. Bayan ya iso ya ɗauki waya sai kira Ruki. Tana tsaye a gaban miro tana shiryawa ta ga kiran nasa. Take ta ji wani irin sanyin jiki. Ta daga a sanye ta yi shiru ba ta yi magana ba. AA Arab ya ce, "Na zo fa." Ya faɗa da wata iriyar murya. Ruki ta sauke numfashi kafin ta ce, "Okay, sannu da zuwa. Ka shigo ciki, bari in zan sa a kai ka inda zaka sauka." Ta faɗa cikin sanyin murya. "Me yake damin ki? Na ji muryarki so silent haka." "Ba komai." Ya sauke numfashi kafin ya ce, "Alright, bari in shigo." Daga haka ya kashe wayarsa. Bayan Ruki ta sauke waya ta ƙarasa cikin bangon ɗakin. Ta danna wata waya a cikin ɗakin, ta kira ma'aikatan gidan. Bayan an daga take sanar musu da ta yi baƙo su buɗe masa gate sannan su kai shi ɓangaren baƙi. Babu musu suka amsa mata cikin girmamawa. Ta sauke waya tana komawa gaban miro, ta zuba miron ido, tana ƙarewa kanta kallo, ta ga shigar da ta yi. Sanye take cikin wani maroon ɗin lace mai ratsin golden yellow, wanda ya fito da ainihin kyawunta. Ɗinkin doguwar riga fitted gown, amma bata kama ta ba sosai. Sai da ta fito da dirinta. Ta ɗauki mayafi golden yellow shi ma ta yafa a saman kafaɗarta. Take ta ɓata rai tana tunanin ta sauya kayan ko ta bar shi. Ganin kamar surarta ta fito. Kawai da ta haƙura tunda mayafin ya sauko har ƙasan mazaunanta. Kai babu mata inda tsiraicin ta ya fito. Fuskar ta babu make up ɗin nan, amma kuma ta yi light make up, ba ƙaramin kyau ta yi ba. Ta fito daga ɗakin ta bayan ta yi mama sallama. Ta fito daga falon gaba ɗaya ta yi hanyar ɗakin baƙi. Ko da ta isa da sallama a bakinta kanta yana ƙasa. AA Arab da ke facing ƙofar falon yana zaune kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Da aka yi samu damar kallonta da kyau tun kafin ta ƙarasa shigowa falon yake kallonta. Ganin ta shigo ya sa ya zuba mata mayin idanuwansa yana yi wa Allah tasbihi da ganin wannan halitta. Ya miƙe tsaye yana amsa mata sallamata. Ruki ta tsaya inda take, ita ma ta zuba masa idanta. Gani yadda manyan kayan suka yi masa mugun kyawu. Ash colour ɗin shadda ce a jikinsa wadda ta sha ɗinkin zamani. Ga hular kansa kalar kayansa. Ya ilahi. Haka ta faɗa a cikin zuciyarta don ba ƙaramin kyau ya yi mata ba. Gani yadda yake binta da wani irin mayan kallo yasa ta sunkuyar da kanta ƙasa. Gani wani irin kallo da AA Arab yake yi mata wanda yake neman susuta ta. AA Arab neman zaucewa kawai yayi.
Saboda yadda Ruki ta ƙara tafiya da dukkanin hankalinsa. Ya ƙura mata ido kafin ya fara takowa a hankali zuwa gabanta, ganin ta ƙi ƙarasowa cikin falon. Ya ƙaraso har gaban Ruki, sannan ya tsaya gab da ita har suna iya jin numfashin juna. Ya zuba mata ido yana kallon ta. Ruki ta saurin matsawa baya tana juya da kanta gefe. Ta ma ƙi yarda ta dago da kanta bari har ta kalle shi. Ya zuba mata mayin idanuwansa yana kallon ta kafin ya ƙasa da murya ya ce, "Fancy." Ruki ta dago da kanta ta dube shi ganin irin kallon da yake mata. Ya sa ta da kanta ƙasa ta ce cikin sassayen muryarta, "Sir, mu je ka zauna." Ta faɗa tana mai raɓa ta gefensa ta wuce zuwa kan ɗaya daga cikin kujerun falon. Ya sauke numfashi sannan ya bi bayan ta, shi ma ya zauna akan two seater ɗin da ke opposite ɗinta. Ganin yadda ta zauna akan one seater ita. Ya zauna yana kallon ta a lokacin. Ruki ta ce cikin daɗaɗɗen muryarta, "Sannu da zuwa." Ta faɗa tana wasa da yatsun hannunta. Ya sauke numfashi maimakon ya amsa mata, sai ya kau da gaisuwar da take yi masa. Ya ƙasa da murya sannan yana kallon ta kafin ya ƙara kiranta da sunan da ya sanya mata. Ta yi shiru bata amsa masa ba, ya ƙara kiranta. A nan ne ta ɗago ta kalle shi da kyawun idanuwanta, amma bata yi magana ba. AARB ya ce cikin deep voice ɗinsa, "You are very very beautiful." Ya faɗa yana bin dukkanin jikinta da kallo. Ta sunkuyar da kai tana murmushi, ya ci gaba da cewa, "Allah, alhamdulillah da ka bani matar aure ta gari, wacce bana tunanin akwai wanda ya kai ni dace. Alhamdulillah ya Allah. Allah ka nuna min da zan mallake ta a matsayin matar aure na." Ya faɗa yana wani kashe mata jiki da salon maganarsa. Ruki ta rufe fuskar ta tafukan hannayenta, sannan ta buɗe lokaci ɗaya tana miƙewa kafin ta ce, "Stop it please, ba yanzu ya kamata ka yi wannan magana ba. Bari ka fara shan ko ruwa ne." Ta faɗa tana ƙara sa gaban tebul ɗin da ke shaƙe da kayan alatu. AR ya lumshe ido. To masu sauraro, bari mu dakata a nan. Ku tara da ni a zuwan kashi na gaba domin ci gaban labarin wannan masoya. Kafin zuwan kashi na gaban nake cewa, assalamu alaikum.